على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, mun tsaya a darasi na 141, 141. Amma wa amma adadu azaimi sujudil Qur'ani.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وأما عدد أزاعيم سجود القرآن.
Yace wa amma adadu azaimi sujudil Qur'ani, wato adadin guraren da aka lazumta yin sujada na Alƙur'ani.
روى البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما قال.
To a ƙasa ya ce Bukhari ya ruwaito daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda. Idan sahabbai da baban da ɗan duk sahabbai ne, sai a ce radiyallahu anhuma. Idan ka ji an ce radiyallahu anhum, to da mai ruwayar da wanda aka ruwaito ɗin duka su ukun sahabbai ne. In ka ji an ce radiyallahu anhu, to babansa ba sahabi ba ne. Ta nan ake gane sahabi ɗan sahabi. Radiyallahu anhuma, kamar yanzu an Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma, saboda Abdullahi sahabi ne, Amr bin al-As sahabi ne. Amma in shi Amr bin al-As din, sai da ce an Amr bin al-As, an Amr bin al-As radiyallahu anhu, saboda Asi dan Wa'il kuma ba musulmi ba ne. An Umar bin Khattab radiyallahu anhu, saboda Khattab ba sahabi ba ne. Amma an ce an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, sai saboda shi da babansa. An Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, saboda Abdullahi sahabi ne, Abbas ma sahabi ne. Sai a lura da waɗannan uku: radiyallahu anhu, radiyallahu anhuma, radiyallahu anhum. To shi ke nuna bambanci.
ليست من عظائم السجود.
Yace Sad laysat min azaim sujudi, wato sujada take cikin suratu Sad wacce aka umarci Annabi Dawud alaihi salam yayi, tabbata cikin azaimus sujud.
وقد رأيت السجود في صاد إلى آخره.
Walaqad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yasjudu fiha, na ga manzon Allah yana sujjada a cikin suratu Sad.
قال ابن حجر رحمه
Qala Ibn Hajar radiyallahu rahimahullah. Wato su kuma manyan malamai, idan an ce Allah sai a ce ta'ala ko azza wa jalla ko subhanahu wa ta'ala, shine ladabi. In an ce annabi sai a ce sallallahu alaihi wasallama. In an ce sahabi sai a ce radiyallahu anhu. In an ce sai Imam Malik sai a ce rahimahullah. In an ce kuma malamai masu rai sai a ce hafizahullah. Haka hawa yake. Saboda yasa abu ke cewa malamai da suka rasu rahimahumullah, saboda wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Daga naka ciro ulaika sayarhamuhumullah, sai a ce rahimahullah. Su kuma sahabbai radiyallahu anhu wa radu anhu. Allah azza wa jalla, a gani annabiyu sallallahu alaihi wasallama. To shi rahmatullahi alaihi, rahmatullahi alaihi, wasu na ga kamar yankewa aka yi, amma sun ce ai khabar ne bi ma'anar insha ko du'a. Khabar ne a zahiri amma ma'anansa du'a. Don haka mutum yake nufi ba laifi. Idan ku rahmatullahi alaihi yana nufin wai an riga ya masa rahama, ba addu'a yake masa ba, labari yake bawa an masa rahama, to wannan kuskure ne. Amma an ka ce rahimahullah, addu'a kai masa, Allah ya masa rahama. Amma rahmatullahi alaihi, wasu sun ce bisiga khabar ne bi ma'anar insha. Rahmatullahi alaihi, kaga labari ka bayar, amma kuma insha kake nufi, ma'ana kana nufin Allah yi masa rahama. Kamar da wancan ma rahimahullah, shi ma sigar khabar ne amma ma'anansa addu'a. Addu'a kake Allah ya ji kansa, dan ba wanda zaka yanke Allah ya ji kansa in ba nasi gare ka ba. Sai dai kai addu'a Allah ya ji kan nasa, amma ba ya ji kansa ba. Shi yasa wa marhum din na wasu ke ganin kuskure da ake ce mutum marhum, wato an ma riga an masa rahama.
An riga an yafe masa injiwa, sai dai fata ko ba wani wanda zaka ce kana da tabbas an yafe masa, sai wanda nassi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wani dan aljanna ne ko wani an yafe masa. Ko shahada da za ku ga ana bayarwa na shiga aljanna, ai kala biyu ce: akwai shahada bil ain, akwai shahada bil wasf. Shahada bil ain, annabi ya nuna mutum ya ce wani dan aljanna ne, to wannan ta kare. Sai shahadatu bil wasfi, a faɗi siffa a ce inna lil muttaqina inda rabbihim jannati na'im, sai ka ce duk mai tsoron Allah dan aljanna ne. Waye mai tsoron Allah? Yau kaga sai Allah ne ya san shi, tunda siffa aka faɗa. Uiddat lil muttaqina, an yi tanadin aljanna ga masu tsoron Allah, ka ce duk mai tsoron Allah dan aljanna, amma ba tare da ka faɗi sunan wani ko wani ƙungiya ko wani gari ko wata ƙabila ko wani mutum ba. To da haka hanyar shiga aljanna ko shahada da aljanna, ko dai a kama sunan mutum, wannan ya ƙare. Mai kama sunan mutum ya ce wani dan aljanna ne sai da wahayi, wanda ake wahayi ko manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma ka iya cewa duk mumini dan aljanna ne, to amma waye muminin? Ko duk musulmi dan aljanna ne, to waye musulmi? Wanda ya mutu a musulunci shine musulmi. Tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin.
قوله في صاد ليس من عظائم السجود.
Ya'ani as-sujud fi sad ila akhirih, wal murad bil azaimi ma waradatil azimatu ala fi'lihi kasigatil amri, irin wanda ya zo da siga umarni, matsalan bina'an ala anna ba'dal mandubati akadu min ba'd, saboda wani mandubin ya fi wani mandubin ƙarfi, inda man la yaqulu bil wujubi, ga wanda bai ce wajibi ba ne, cikin Fatahil Bari.
ما ورد مثلا عند من لا والمعنى أن السجود
Anna sujuda fi sad lam tu'akkad lamma ukkida fi gairiha, wato ba a ƙarfafa ta yadda aka ƙarfafa waninta ba. Wa qad warada bi asani da sahiha
وقد ورد بأسانيد الصحيح عن ابن عمر عن عمر بن الخطاب
an Umar bin al-Khattab wa Uthman bin Affan wa min at-tabi'ina Tawus wal Hasan al-Basri annahum kanu suna yin sujada fi sad.
ومن التابعين طاووس والحسن البصري أنهم كانوا يسجدون في.
Kenan sad din ma sai a hada da ita.
فإن مالكا قال في الموطأ:
Imamu Malik ya faɗa a cikin Muwatta:
الأمر عندنا
yadda lamarin yake a gurinmu,
أن عزائم سجود القرآن 11 سجدة،
cewa wato guraren da aka ba da umarni a yi sujjada, wato na dole, gurare 11 ne.
ليس في المفصل منها شيء.
Babu ko ɗaya cikin mufassal, wato banda ƙarshen Najami, banda Linshiƙaƙi, banda Suratul Qalami. Waɗannan guraren a mazhaba Imam Malik ba a yin sujjada a guraren. Ƙarshen Suratul Najami ko fasjudu lillahi wa abudu, da kuma Suratul Linshiƙaƙi, da kuma Suratu Alƙalam wa qatarib.
وقال أصحابه:
Sahabbansa suka ce:
أولها خاتمة الأعراف.
Na farko dai Khatimatul Araf, dama da ita ake farawa. Khatimatul Araf ita ce aya ta 206, inda Allah ta'ala ce innal lazina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Amma su ma zagi da su ce walahu, sai su tsaya a nan. Wai ba za ka karasa yasjuduna ba saboda ka sujada ta kama ka. Walahu yasjudun, ko mutum zai sujada ko ba zai ba, ya wajibi ya karasa ragowar ayar. Yanzu an gyara ayi, yanzu an gyara. Su ma Allah ramama yanzu aka yi suna ta gyarawa. Da haka suka koya mana cewa tunda ba ka da alwala ko baka shirya yin sujada ba, to kada ka cike ayar.
وثانيها في الرعد عند قوله تعالى:
Wasani hafin Ra'adi, sannan guri na biyu a cikin Suratul Ra'adi ne, inda qaulihi ta'ala bil guduwi wal asal, aya ta 15 Suratul Ra'adi.
والآصال.
Walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi, dukkan abin da ke cikin sammai duka gaba ɗaya yana sujada ne ga Allah ta'ala. Haka duk abin da ke cikin ƙasa shi ma yana sujada ga Allah, an wa karhan, wani yayi da biyayya, wani kuma tilas ma yayi. Wa zilaluhum, haka inuwoyinsu, bil guduwi wal asal, safa da yamma duka suna sujada ga Allah. To wannan gurin sai mutum ya faɗi ya sujada.
وثالثها في النحل
Wa thalithuha fin Nahli, Ta uku a cikin suratul Nahl inda qaulihi ta'ala wa yaf'aluna ma yu'marun, da ya ce walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin wal mala'ikatu wa hum la yastakbiruna yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun.
عند قوله تعالى: ويفعلون ما يؤمرون.
Nan ma sai a faɗi a sujjada, suratul Nahl aya ta 50.
ورابعها في بني إسرائيل عند
Rabi'uha fi bani Isra'ila, suratul Isra kenan, fi qauli ta'ala wa yaziduhum khushu'a, aya ta 109, inda Allah ta'ala ce qul aminu bihi aw la tu'minu, ko ka ce musu ku yi imani da shi ko kada ku yi, ya rage naku. Innal ladzina utul ilma min qablihi, waɗanda aka ba su ilimi gabaninsa, iza yutla alaihim, idan ana karanta musu, yakhruna lil azqani sujjada, suna faɗuwa a bisa haɓoɓinsu suna sujjada. Wa yaquluna, suna cewa subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga mahaliccinmu, in kana wa'adu rabbina la maf'ula, lalle alƙawarin Allah tabbatacce ne. Wa yakhruna lil azqani yabkhuna, suna faɗuwa a haɓoɓinsu suna kuka, wa yaziduhum khushu'a, kuma yana ƙara musu tsoron Allah. Suratul Isra aya ta 109.
وخامسها في مريم عند قوله تعالى:
Sannan khamisuha fi Maryam inda qaulihi ta'ala kharru sujjada sujjadan wa bukiya wa bukiya, suratu Maryam aya ta 58, da ya ce ula'ikal lazina an'ama Allahu alaihim, waɗancan su ne waɗanda Allah ya jiƙa su da ni'ima, minan nabiyina, su ne dandazon annabawa, min zuriyati Adama, wanda suka fito daga zuriyan Adam, wa mimman hamalna ma'a Nuhin, da wanda muka ɗauka a jirgin ruwa tare da Nuhu, wa min zuriyati Ibrahima, haka cikin zuriyar Annabi Ibrahim akwai annabawa, wa Isra'ila, da zuriyar annabi Yaquba, wa mimman hadaina, da wanda muka shirya wajta baina muka zaɓa. To duk waɗannan iza tutula alaihim ayatul rahmani, idan ana karanta musu ayoyin Allah ar-Rahman, kharru sujjadan, sai su kife suna masu sujjada, wa bukiya, kuma suna yin kuka.
وسادسها الأولى في الحج.
Sadisuha, akwai suratul hajji guri biyu ne. Al'ula fil hajji inda qauli ta'ala inna Allah yaf'alu ma yasha, da ya ce alam tara, shin baka gani ba ne, anna Allah, cewa haƙiƙa Allah, yasjudu lahu man fis samawati man fil ardi, cewa duk abin da ke cikin samai da ƙasa yana sujjada ga Allah, ma'ana yana kankan da kai ga Allah.
إن الله.
Washamsu, ita kanta rana ba kafira bace, wal qamaru, wata ma ba kafiri ba ne, wan nujumu, da dukkan taurari, wal jibalu, da dukkan duwatsu, wa shajaru, da dukkan bishiyoyi, ba wanda ya kangare Allah, ba wata bishiya kafira, ko mai ɗaci ce ko mai zaƙi, ko ana ci ko ba a ci. Wadda wabu, haka dukkan dabbobi, haɓera da kake gani nan ba kafiri ba ne. Yauwa. Wa kathirun minan nasi, wa kathirun minan nasi, haka to aka zo mutane sai aka raba mu biyu, komai an haɗe shi gaba ɗaya, amma da aka zo mutane sai Allah ya raba biyu, ce wa kathirun minan nas, akwai da yawa daga cikin mutane su ma ba kafirai ba ne. Wa kathirun, amma da yawa kuma daga cikin mutanen, haqqa alaihi azabu, azaba ta tabbata a kansa. Wa man yuhinullahu, wanda duk Allah ne ya wulaƙanta shi, to fa malahu min mukrim, ba wani mai iya karrama shi. In kana neman girma ka nema a wajen Allah. Shi yasa wani malami ya ce Allah ta'ala shine wanda in ka kaskanta kanka a gabansa sai ya ɗaukaka ka. Yanzu sujjada shine ƙarshen ƙasƙanci da mutum zai yi a rayuwarsa. Ka faɗi ka sa goshinka a cikin ƙasa, in ba Allah ba wanda ake wa haka. To lokacin da mutane suke ganin ka faɗi ka sa goshinka a ƙasa, a wajen Allah kuma a sama kake. Lokacin kuma da kake yin sujjada ka sa goshinka a sama, to kuma wajen Allah a ƙasa kake. Yasa ranar alkiyama za a ce a zo a yi sujjada, wanda bai taɓa yi ba duk sai bayansa ya koma na ƙarfe. Mumini da ya zo Allahu akbar sai ya faɗi. Kafirai da munafukai duk sai gadon bayan su ya makale. Su yi su yi su yi su yi ba za su iya lankwasawa ba. Yi ai dama duk a tsaye za a hango su. Saboda ana kiransu a yi sujjada a duniya sun yi, ba za su iya ba. Eh, ila sujudi wa hum salimuna. Kaga ana kiransu a yi sujjada, lafiyar su kalau suka ki, da yau gadon bayan ya zama na nuhas, ya zama na tagulla, ba za su iya faɗuwa su yi sujjada ba saboda ba su yi ta a duniya ba. Wanda ko bai yi ta a duniya ba, ba zai iya yin ta a lahira ba.
To kaga ya ce inna Allaha yaf'alu ma yasha'u, Allah abin da ya ga dama yake yi. Yasa kawai ka koma gare shi, shine zaman lafiyanka.
وسابعها في الفرقان.
Yace to ta farko kuma ta saniya, amma saniyatul hajji, to tunda ita bata cikin lissafin Imam Malik, yasa ba ka ta ba. Ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ya ku masu imani, ku yi ruku'u, ku yi sujjada, ku bauta mahallicinku, ku aikata alheri domin ku samu rabo.
وسابعها في الفرقان.
Sabi'uha, sannan inda sujjada yake ta bakwai a cikin suratul Furqan ne, inda qaulihi ta'ala wa zadahum nufura, inda ya ce wa iza qila lahum usjudu lirrahman, in aka ce kai ku faɗi ku yi sujjada ga Arrahmanu, qalu, sai su ce wa man Rahman, wai waye ma Rahman din, me Rahman, anasjudu limata, yanzu ma yi sujjada ga abin da kake umartar mu. Wa zadahum nufura, sai abin ya ƙara musu gudu. To tunda su sun gudu, mu sai mu tsaya mu yi sujjada. Allah ya ce su cewar su bauta Allah sai ya ƙara musu gudu daga Allah. Mu kuma da aka ce mai sujjada sai ya ƙara mana kusanci ga Allah. To sai ka faɗi kai kai sujjada. Suratul Furqan kenan, aya ta 60.
وثامنها في النمل.
Wa thaminuha fi namli inda qaulihi ta'ala rabbul arshil azim. Tunda Allah ya ce Allah yasjudu lillahi allazi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun, Allahu la ilaha illa hu rabbul arshil azim. Wato ba sa yin sujada ga Allah wanda yake fitar da abin da ke ɓoye a cikin samai da ƙasa, kuma ya san abin da kuke ɓoyewa da abin da kuke bayyanawa. Allah shine wanda babu wata bisa cancanta da gaskiya sai shi, shine mahallicin al'arshi mai girma. Aya ta 26, suratul Naml.
وتاسعها في
Wa tasi'uha fi alif lam mim tanzil inda qauli ta'ala wa hum la yastakbiruna, inda ya ce inna ma yu'minu bi ayatina alladhina idza zukkiru biha kharru sujjadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Lalle kadai waɗanda suke yin imani da ayoyina su ne waɗanda an musu tunatarwa da ita, an tunatar da su ayar Allah, sai su faɗi su sujjada kuma su yi tasbihi tare da godewa Allah mahaliccinsu, kuma ba sa girman kai. Dama girman kai shine rashin karɓar gaskiya da wulaƙanta mutane.
وعاشرها في صاد عند
Wa ashiruha, ta 10, fi sa, tana cikin surat inda qaulihi ta'ala wa kharra raki'an wa anaba wa zanna Daudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anaba. Inda Allah ya jarabci Annabi Dawud alaihi salam, lokacin ya rufe majalisarsa ya shiga gida, sai kawai ya ga wani ya kawo ƙara, wai tun ba lokacin karɓar ƙara ba ne, saboda yana sauri ya shiga gida sai iya yanke hukunci ba tare da ya ji ɗaya ɓangaren. Inna haza akhi lahu tis'un wa tis'una na'aja wa liya na'ajatun wahida. Qala akfilniha wa azzani fil khitab. Qala laqad zalamaka. Ina ɗayan? Ina bayanin ɗayan? Ko mutum ya zo ya ce ina da akuya 90, shi yana da 99, shi yana da ɗaya, ya ƙwace ɗaya na ya haɗa da 99, sai ce a ya cuce ka. Ya sai ce to kai zo, ya haka aka yi. Sai aka ce wala walaysa bil jaiz lil qadi iza lam yabdu wajhul hukm an yunfiza. Oh, haka mai Tuhfatul Asim ya ce baya halatta ga alkali idan fuskar hukunci bata bayyana ba ya zartar. Duk yadda kake jin tausayin wanda aka yi kara ko duk yadda kake jin haushin wanda aka yi kara, kakka zartar da hukunci sai ka ji ɗaya. Yanzu mace za ta kirawo ta dinga zazzaga bala'i akan mijinta, sai ka ji mijin kamar ma an buɗe wuta za ka iya tura shi, saboda yadda ta taro bala'i duka ta ɗora masa. Amma in ka ce to shikenan, yanzu ba zan ce komai ba sai na ji shi. A malam, ai ba ma ai girma, ai ba ma sauraron mutane, kawai kai hukunci. Ce a'a, da dai zo tukunna a ji ta bakinsa. To in ya zo ya fara zazzaga nasa da bayanin da bayanin, sai ka ita kuma kamar ka tulla ta a wuta. To yasa ba a saurin yanke hukunci da jin ɓangare guda. Alƙalin da kali kenan wanda suka shiga wuta. Kai a baka labari wani yayi kaza, ka ce ya zai iya, a ai halinsa ne, ya taɓa yi ma, in ya taɓa yi sai ya yi. Duk wanda ya taɓa yin abu sai ya kuma yi haka, wanda bai taɓa yi ba ko ba zai ba. To waɗannan ko labari aka kawo maka ko ka karanta abu social media ko ka ji bayani, to kada mutum ya dinga saurin yanke hukunci.
In ba haka ba zai fada cikin kuskure. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Shi Annabi Dauda da yayi wannan hukunci a da, sai kuma daga baya ya fahimci cewa lallai wannan jarabawa ce, kuma ya nemi gafara Allah, kuma ya faɗi ya sujjada wa anaba, ya koma ga Allah.
والحادية عشرة في حاميم.
Sannan hadiyata ashara cikin Hamim tanzil.
عند قوله تعالى:
In kuntum iyyahu. Min ayatihi al-lailu wan naharu. Yana daga ayoyin Allah waɗanda ake kiransu al-ayatul kauniyya. Akwai ayatul kauniyya, akwai al-ayatul kauniyya, akwai al-ayatul shar'iyya. Al-ayatul kauniyya dukkan halittun Allah kafsu ake kira ayatul kauniyya. Al-ayatul takawiniyya su ne canjin rayuwa da muke gani yau da gobe, na sama, na ƙasa, tashi, mai arziki ya talauci, talaka ya arziki, mai dariya ya fashe da kuka, mai kuka ya fashe da dariya. Wani yana murna, wani yana baƙin ciki, wani yana farin ciki, wani yana baƙin ciki, wani yana kuka, wani yana dariya, wani ya samu, wani ya rasa, wani ya tafi, wani ya dawo. Yanzu wani yana nan ya haɗa jakarsa ya ce Kano ba arziki, zai bar Kano, yana tasha. Wani kuma yana nan za a sauke shi kuma Kano ya zo neman arziki. Wani kuma daga Kano zai fita ya tafi wani guri nema. Wani yau zai aure, wani kuma yau zai saki matarsa. Wani yau za a kai shi asibiti, wani yau za a sallame shi. Wani ana nan ana jana'izarsa, wani kuma yanzu ana nan ana haihuwarsa. Wani yana nan yanzu ya yi tagumi, ya ɗora hannu aka ya yi asara. Wani kuma yana nan yana murna yau ya ci riba. In ka je wani taron murna ake hadda rawa da liƙi, wani kuma ka je ka tara an yi zugumi zuwa aka. Wannan canje-canjen shi ake kira takawiniya. Kullum Allah yana jujjuya abubuwa, da haka kakka damu da wanda yake nan ko wanda yake can, duk a hannun Allah yake. ومن عاش في الدنيا فلا بد أن يرى من العيش ما يصحو وما يتكدر، سرور وحزن واجتماع وفرقة وأسر ويسر ثم سقم وعافية. ومن عاش في الدنيا فلا بد أن يرى من العيش ما يصحو وما يتكدر. Fi kabadin, Allah ce fi kabadin, so ba ka iya fita ba. In ma ka bi Allah, in ma baka bi Allah ba, ba zai fitar da kai daga wahala a duniya ba, saboda rayuwar fi kabadin ne. Har ne ma wahala yake sha. In ma baka yi na Allah ba, za ka je kai na banza. In ka ga sallah ta maka wahala, sai Allah haɗa ka da abin da ya fi sallah wahala, kuma ka je kai tai ko ba lada. Ai Bahaushe ya gaskiya da ya ce wanda ya ƙi sharan masallaci to zai share. Wato in ka ƙi na Allah, wanda ba na Allah ba kuma wahalar su iri ɗaya, kila ma wancan ya fi wahala. Gara wannan ma ka san bauta kake kuma lada kake samu kuma nauyi kake saukewa.
وقيل عند قوله.
Shi yasa ya ce wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar. Sai ce la tasjudu lish-shamsi, kada kuwa rana sujada saboda halitta ce, wala lil qamari, haka kan kuwa wata sujada. Wasjudu lillahi allazi khalaqahunna, ku yi sujada ga wanda ya kirkiro su, in kuntum iyyahu, shi kadai kuke bautawa. Fa in istakbaru, in suka yi girman kai suka ce su ba za su bauta Allah ba, fa innal ladzina inda rabbika, akwai wasu a wajen Allah, yusabbihuna lahu bil laili wan nahari hum la yas'amuna. Su ne mala'iku, su aikin su sujjada suke dare da rana, ba sa kosawa. Kai ka kosa ka gaji da sallah, to wasu suna nan su sallah ma aka halicce su dan su yi kawai. Kenan ba za ka cuci Allah da rashin yin sallar ka ba. To waɗannan su ne gurare. Wakila inda qaulihi wa hum la yas'amuna, wasu ka ce a ƙarasa a zo ƙarshen ayar da ya ce wa hum la yas'amuna, ba sa ƙosawa.
وقال الشافعي: 14 سجدة.
Al-Imam Shafi'i ya ce gurare 14 ne ake sujjada, wato ya ƙara guda uku nan na cikin mufassal.
ثلاث منها في المفصل.
Ya ce akwai salasun fil mufassal.
في الانشقاق وفي النجم وفي النجم
Tilin shiƙaƙi, a cikin surar tilin shiƙaƙi, wan najami wa iqra bismi rabbika.
اقرأ باسم ربك. ولم ير في صاد سجدة
Amma shi yana ga a cikin sa babu sujjada, domin suna ga yau wannan godiya ce Annabi Dawud ya yi alaihi salam.
لأنها عنده من باب الشكر. روى الشافعي في والنسائي ودار قطني بسند صحيح عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: سجدها نبي الله داود
Yawa.
Yace sajadaha nabiyullahi Daud taubatan wa sajadna ha shukuran. Wato shi yayi ne da nufin godiya, tuba, mu ko mun yi ta ne don godiya.
يعني صاد.
Yace fastadalla Shafi'i bi qawlihi shukuran ala no la sujudu fiha fi salati, tunda godiya ce ba za yi a cikin sallah ba. Li ana sujuda shakiri la yushra'u dakhila salati, ya ce domin sujada godiya ba a yin ta a cikin sallah.
لأن فتح الباري. قلت
Wa qad asqata Shafi'i sajadata sad aidan bi hadisi Abi Sa'id al-Khudri wa sayadhkuruhu al-musannif ba'da qalilin.
سجد. وقال أحمد هي 15.
Wa qala Ahmadu, al-Imam Ahmad ya ce wa hiya 15 sajadatan, ya ce sujadan nan fa guda 15 ce.
أثبت بها الثاني من الحديث.
To wai su ina qurra'u ne? Na ai babin qurra'u ne, me yasa aka ta kawo fuqaha a nan? Ai qurra'u su suke da ruwayan Qur'ani. Ya kamata a saka musu nan, a ce Kisa'i, a ce waye, a ce waye, a shiga wannan babin, domin nan ba babin fuqaha'u ne kadai ba. Asali ruwa Qur'ani ruwaya ce daga fuqa. Saboda haka kowace ruwaya da sahabi ya koya wa tabi'ai, tabi'ai suka koya tabi'i tabi'ina, su ya kamata a bi isnadin qira'a. A ji kai da aka koya maka qira'a Warshu da Hafsu da waye, kowanne ya ruwaito sujjada. To kaga Warshu ya ruwaito 11 ne, ko Hafsu ya ruwaito 15. Kaga kenan Hafs ya dace da ruwa da mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal, sannan Warshu ya dace da ruwayan Imam Malik. So sauran ruwayoyin kuma ban san, tun da yanzu na ga ana ta shigo da ƙur'anai masu kira'an Kalun da waye, mai ba su ma a tasa a samu bambancin ko wani ya dace da wata mazhaba. Amma dai waɗannan biyun da su suka shahara a Najeriya, kira'o'in nan biyu su aka fi, kuma su suke da ƙur'ani rubutacce, shine Hafsu da Warsh. To shi zaka ga wannan 15 ne, wannan kuma 11 ne. To yanzu na ga ƙur'anai suna shigowa ɗauke da kira'o'i kuma daban-daban. To mai yiwa tunda ana ware ƙur'anin da kira'o'in, mai yiwa wajen su da shi ma ya bambanta. Amma dai waɗannan biyun abin da yake rubuta kenan.
وسجد صاد.
Ya ce wa sajadata sad.
وقال أبو حنيفة هي 12 سجدة.
Malam Abu Hanifa ya ce hiya ta yi asharata sajadatan, wato sujadar nan fa 12 ce. Duk wanda kuka gani ba wai son zuciya ko ake faɗa ba, iya abin da ya zo masa na ilimi ya dogara da shi. Iya guri 12 ko sahabban da ya rayu da su iya guri 12 suka nuna masa, da haka nan zai tsaya. Wanda ya tsaya a iya abin da ya sani ko bai laifi ba, ko da an samu saɓanin haka.
قال الطحاوي: وهي كل سجدة جاءت بلفظ الخبر.
Malam Ɗahawi ya ce wato duk wata sujjada da ta zo da sigar labari wacce bata zo da sigar umarni ba, to kuma masu sigar umarnin guda uku ne, guda uku ne kuma su ne na mufassal ɗin, duk su suka zo da sigar umarni.
والسبب اختلافه.
To nan za a tashi, tunda an ji abin sai a ji me ya jawo kuma aka yi saɓani ko.